Yanzu kaga karatun nan, wani ya ɗau lokaci bai haɗu da wani ba, kawai da ya zo nan sai suka haɗu, sai su gaisa kwana biyu, yayi kaza. Billahi azim haka da ku haɗu da mutuwa. Gun da ka zo ɗin baka san da ku haɗu ba.
Allahu akbar.
Fa innahu mulaqikum, Allah ce za ta haɗu da ku kicibis. Ko a hanya wata ran kakan kama hanya za ka tafi gun aiki ko wani wajen buƙatar. Wani a traffic ne ma za ku haɗu, sai ka ga wani nan kun haɗu da shi kun kwana biyu ba ku haɗu ba. Kana kan abin hawan kana kan nasa kuna gaisawa, yaya kwana biyu, yaya kaza. Kaga yadda ka tsaya traffic ɗin nan, na rantse da Allah haka da ku haɗu a traffic da mutuwa. A nan bakin traffic ɗin sai a zo a ɗibi gawon ku ku bakwai ko ku takwas. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
Wani wata ma'aikata zai je, a ma'aikatan ya je wata bukatarsa ne, sai ya haɗu da wani wadda ya sani, wani tun rabuwan yaranta, sai su haɗu agun wani, ashe kana nan kaza kaza kaza, yadda kaga kun haɗu nan, to akwai ma'aikatan da zaka shiga, ita kuma mutuwar abun da ku haɗu. Saboda haka duk jan hankali da Allah zai mana yakan ce ku ankare, ita ana haɗuwa da ita a ko'ina. Ana haɗuwa da ita a ko'ina. Wannan ka dinga kwana da shi kana tashi da shi.
Na'am.
In ka ce za ka zo gun karatu, la yalzam za ka koma gida. In ka ce za ka tafi ofis, zai iya faruwa. Allah kaɗai ya san adadin wadda suka tashi daga Bauchi suka tafi Kano sari, wani ya wuce Ningi, wani ya wuce Babal da suka haɗu a gun. Kuma ba za ta barka ka ƙarasa Kano ba, kuma ba za ta barka ka dawo gida ba. La yastati'una tawsiyatan wala ila alihim yarji'un.
Allahu akbar.
Saboda haka abu na biyu, ka ankare cewa in za a tafi da kai babu notice. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akkartani ila ajalin qaribin.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi ta taimakawa da abin da muka azurta ku da shi. Ku ba da gudumawa, ku taimaka, ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi. Allah ce min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqula rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah a ƙara mun ko minti 15. Me da ka yi? Fa a sadaka, ya ce Allah ina so in yi sadaka mai yawa wa akun minas salihin. Kaga ai bai san a tsakanin waɗannan mintunan abun zai zo ba.
Gaskiya ne.
To in kana da shi kawai ka taimaka, ka taimaka. In ka ƙi ka taimaka, za ka ce a ƙara maka mintuna ka taimaka. Allah ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ce ba ran da za a jinkirta mata in dai ajalin ta cika. Walan yu'akkira Allahu nafsan, Allah bai jinkirta ma wata rai idza jaa ajaluha, in ajalin ta yazo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
Can ina jin suratul mu'minin ne shi ma ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce kalla. Ya ji ma'anarsa maganan banza. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu, suna cikin barnansu. Allah ya ce har sai mutuwa ta zo wa ɗayansu, qala rabbirji'un, zai ce Allah a maida ni a ban lokaci duk kashi, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ta yi wani aiki mai kyau cikin abin da na bari ban yi ba. Kalla, Allah ya ce a'a, innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ya ce wannan ai maganan banza ne, shekara nawa kai a rayuwa? To abu na biyu, yan uwa, kullum ka zama a ankare, za a ɗauke ka ne ba notice. Saboda ka kai baka isa ka ƙirga adadin waɗanda ka ji suna tafiya a kan mashin mota ta ƙwace ta zo ta tafi da su ba, kai ma kuma kana hawa mashin. Baka san adadin waɗanda suka kula ƙofansu suna kwance a ɗakunansu aka ɓalla ƙofan aka fito da su ba. Ta kowace fiska kana da labari. Duk mutuwan da ake a anguwanku akwai wanda ya taɓa muku bankwana ne? Haka kai ma da ka tafi. Saboda haka abu na farko, ka ankare da me ya kawo ka duniya don kar ka je ka ci kasuwar banza. Abu na biyu, ka ankare ba notice za ka bar duniya. Abu na uku, ka kwantar da hankalinka a rayuwar duniya, kar ka daga hankalinka. Ba a settling a duniya. Karka addabi, in dai kana so kar ka yaudaru, kar ka yaudaru a duniya, to ka yarda haka take cike da ƙalubale. Ba ran da za ka fita daga cikin matsalolin, sai dai ka yi hutu na wani lokaci. Wata matsalar ma ƙaramin ɗanka ne zai baka ya sa ka a ciki bayan ka gama da yayunsa lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zana masahabbansa wani square haka mai dungu huɗu.
Na'am.
Sai ja wani dogon layi a ciki, dogon layin sai da ya fita daga cikin box ɗin, sai ya ja waɗansu ƙananan zane a ciki, sai ya ce musu wannan akwatin shine ajali. Duk kai kawon ɗan adam a tsakaninsa zai yi ta kai kawo, ba zai fita ba. Wannan dogon sanda da ya fita shine burin ɗan adam. Kaga yanzu sake-saken da kake yi, wallahi zai yi burinka akan ajalinka in an ƙara ma shekara 50 ma ba za ka isa zuwa ga tunaninka nan ba. Saboda haka za ka samu saura sati 2 ka tafi, buri kuma akwai na shekara 50 a ranka.
To.
Waɗannan kifiyoyi kuma da suke ciki, ya ce su ne a Arab matsalolin rayuwa. In aqta'aka hadha na hashaka hadha. Annabi ya ce in wannan ya kuskure ka, to wannan zai dake ka, amma ka yi tsalle ka tsallake biyu ba a yi.
Na'am.
Saboda ka kwantar da hankalinka, ba za ka ga bayan matsalolin rayuwa ba. Duk ran da ka rufe wannan fayil ɗin za a buɗe masu abu. Wannan haka duniya take. Da yawan mutanenmu ba wai tashin hankali ne yake samun su ba, su suke tashin hankalinsu da kansu.